Wannan hudubar tana magana akan maqasidu shari'a, manufar shari'ar Allah a bayan wannan ƙasa. Mun yi hudubar ne saboda halin da muke kallo yake ƙoƙarin shiga ko ake ƙoƙarin shiga su. Mutane masu siyasa suna ta yin abubuwa, talakawa suna ƙasa da su, wanda abin da ya kamata 'yan siyasa su tsare waɗannan abubuwa guda biyar ne, kuma idan sun tsare su ma kar ma su yi komai inda sun tsare waɗannan abubuwa guda biyar. Amma abin takaici da baƙin ciki shine yadda ake amfani da matasa kuma ake nema a tada hankalin mutane saboda buƙatar ka kai kaɗai. Ka ji tsoron Allah ɗan siyasa, kada ka ba ma kowane yaro makami, kada kuma ka ingiza wani mutum ya je ya ci mutuncin wasu, kada kuma ka sa a zubar da jinin wasu. Na rantse da Allah, duk wanda ya wannan Allah ba zai ƙyale shi ba. Ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya kama ka. Ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya maka hukuncin da ba ka tsammani. Abubuwa wajen guda tara ne akan zubar da jinin mutum yake faruwa. Ana amfani da yara, sun fara su shiga nan, su je nan, su je su zubar da jinin wannan, a je a tada hayaniya a can. Tun ma lokacin bai shiga ba, tun ma wa'adin da aka bai yi ba. Ku ji tsoron Allah 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah 'yan siyasa. Kada ku tayar mana da rigima a cikin jiha muna zaune lafiya. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye waɗannan abubuwa. Malamai suka ce mafi girman fasadi a bayan ƙasa shine a yi kisan kai. Mafi girman fasadin da za a yi kenan a bayan ƙasa. Sannan wannan abin yana jawo zulmul ibad, ana zaluntar wasu da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Hanya ce ta ɗauko ka kuma za ka iya shiga ciki, baka ma sani ba. Na watakila jininka ya zuba, ko kai asaran dukiyarka ko abin hawanka. Tarwi'un nasi haram, a tsoratar da mutane haka kawai suna zaune lafiya haramun ne. Ko daga ahalari mutane sun karanta tarwi'un nasi haram, ka tsoratar da mutane haramun ne. Wadda ya kashe wani ko ya ingiza aka kashe wani, la'anatullahi alaihi, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa da nassin alqur'ani. Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana. Nassin qur'ani ya la'ance ka, ba siyasa kake ba, ko me kake in ka ingiza aka kashe wani Allah ya tsine ma albarka, ko kai waye. Dole ne kuma a gaya maka wannan. Na huɗu, ghadabullah, idan ka kashe mutum fushin Allah yana sauka a kanka. Saboda Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi, ghadiba Allahu alayhi, akwai fushin Allah akai. Idan ka kashe wani, al-khuludu fin nar yana jawo maka tabbata a cikin wuta. Saboda Allah ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan, zaka dawwama a ciki. Na bakwai, kabiratun min kaba'ir, babban zunubi ne daga cikin manyan zunubai. 'Yan siyasa su ziga wasu yara su cimma wasu mutane, babban zunubi ne. Manzo Allah ya ce ijtanibu sab'ul mubiqat, ku ji tsoron abubuwa guda bakwai masu halakar da ɗan adam. Daga cikin su wa zakara fiha qatlun nafs, ya ambaci kashare. Na bakwai, jalbul ghadab min Allah. Allah yana jawo fushin Allah akan al'umma. Haka kawai wasu su yi group su je su afka ma wasu. Abu na tara, qatlun nafsil wahida, ka sa a kashe rai guda ɗaya, fa ka'annaka qatalta nafsa jami'an, kamar ka kashe rayuka ne gaba ɗaya.
Don haka duk wanda ya ingiza aka je aka kashe wani, to kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Don haka ku ji tsoron Allah, ku bar mu mu zauna lafiya. A daina ingiza yara su je gidan wancan, su je wane ne, su je su tada fitina a can. Ku kuma matasa, duk abin da muka ambata guda tara nan, in ka kashe mutum sai ya same ka, sai ya same ka. Duk abin da muka ambata guda tara nan sai sun same ka, da kai da uban gidanka duk sai sun same ka wannan abin. Saboda ku ji tsoron Allah, ya ku 'yan siyasa. A kanmu ne ake yin wannan dan a mulke mu, kuma sannan yara ana kirgiza su suna yin wasu abubuwan da ba su dace ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale ku ba. Za ku gama duk abin da za ku gama, za ku koma zuwa ga Allah, kuma za mu koma zuwa ga Allah, kuma za mu tarar da Allah, kuma Allah zai yi hisabi. Na ga ka ji tsoro, ba a zuwa lahira da kokobo, ba a zuwa lahira da muƙami, ba a zuwa lahira da matsayinka kai wani wane ne. Babu illa atir rahmani abdan. Za ka zo mun a matsayin bawa ne kawai, in ji Allah. Bawa kake tsirara, huffatan urratan ghorala. Za ka zo mun ba takalmi, ba riga a jikinka, lobar kama mun dawo da ita. Ina matsayi, ina abin da kai a duniya? Kada duniya ta yaudare ku, ya ku 'yan siyasa. Ku ji tsoron Allah. A ƙarshe, kafin mu fassara huɗubar, za ta yi tsawo amma sai an yi haƙuri. Kafin mu fassara huɗubar, ana ta yankan kati. Mutane in suna son su kafa wani abu, su je su yanki katin nan. In ba da katin ba, ba za ka iya komai ba. Kuma ina son in gaya muku cewa ba fa ku sani ba, watakila duk wanda kuke tsammanin zai fitar da ku a wannan fitinar ba shi ba ne. Ku rinka yin addu'a cewa wannan abin da za a yi nan gaba, Allah ya kawo wanda zai fitar da ƙasar nan daga halin da take ciki. Ka daina cewa kana da wani gwani, kawai ka tsaya akan gwaninka Allah. In kun yarda da ni, ba ku yarda ba, ku je ku yi ta yi, kuna da wasu, ai kun gwada kun gani ko. Don haka ku gaya ma Allah tun daga yanzu, wannan abin da zai zo, Allah ka kawo wanda zai fitar da ƙasar. Shi Allah zai fito muku da shi ko ina yake, sai dai in ba ku roƙa ba. Saboda haka ku kyautata zato a wajen Allah. Amma kowa ya je ya yanki katinsa ya kuma jira. Kada kai ce ba za ka yi ba, don lokacin zai watakila kuma wadda kake so ɗin ya zama yana nan, kuma ba ka da abin da za ka yi, ba ka taimaka wa al'umma ta fita daga hali ba. Saboda haka a taimaka, kowa ya je ya yanka. Ni wannan shine kiran da nake. Ka je ka yanka, ka riƙe, saboda makami ne, makami ne za ka iya riƙewa. Wanda kake son ka kada shi da shi za ka kada shi, wanda kake son ka ɗora da shi za ka ɗora shi. Amma in baka da shi, ya za ka yi? Baka da abin da za ka yi, kuma ma baka da bakin magana. Wannan shi ne. Don haka huɗubar tana magana akan maƙasidu shari'a. 'Yan siyasa su saurari wannan huɗubar da kyau, su ji cewa menene manufa. Kuma ina jin su ma a zancensu suna cewa sun rantse da Allah akan tsare dukiya da rayuka da jini. To shari'a ta ƙaro musu abubuwa guda biyu, sun zama biyar. Shari'ar Allah ta ce guda biyar ne. In dai za ka yi mulki baka tsare waɗannan ba, to mulkin ka bai yi ba. Ko ka ƙi ko ka so, kawai ka gaza. Sai dai in ka yi iya bakin ƙoƙarin ka, abin ne ya fi ƙarfin ka, to wannan kuma. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah ya batar da shi ba shi da wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, sa'an nan wanda bai da abokin tarayya. Muna kuma shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku bayin Allah musulmai, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma lalle ku sani addinin Musulunci addini ne na rahama cikin manufofinsa masu girma, cikin ƙa'idojinsa masu girma, cikin shari'arsa maɗaukakiya. Shi addini ne na tausayi ko a wajen yaƙi ko kuma ana zaman lafiya. Addini ne na rahama cikin tsanani da wadata. Addini ne na rahama cikin ƙuncin rayuwa da yalwata. Addini ne na rahama cikin samar da lada ko uquba. Addini ne na rahama cikin hukuncinsa ko zattaswa. Addini ne na tausayi da rahama cikin kowane irin halin rayuwa. Domin tabbatar da waɗannan abubuwa, wannan musuluncin ya zo wannan duniya, domin ya kare wa mutane abubuwa guda biyar na larura, waɗanda babu makawa dole ne wato a tsayar da waɗannan abubuwa, a tsare su saboda kyautatuwar addini da kuma kyautatuwar ita wannan duniya, ta yadda idan aka rasa waɗannan abubuwa guda biyar, to abin da zai gyara gari ya tozarta, abin da zai gyara bayin Allah kuma ya tozarta, sannan dukiyar mutane za ta ɓaci, sannan abubuwa za su lalace. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne addini, da kuma rai, da hankali, da dangantaka, da dukiya. Babu shakka kiyaye waɗannan abubuwa yana daga cikin siyasar cikin gida wanda addini ya shar'anta ma 'ya'yansa a cikin gidansa, haka kuma ya shar'anta a cikin gwamnatinsu su zamanto sun tsare waɗannan abubuwa. Abu na farko shine kiyaye addini. Allah ya ƙaddara cewa ya turo wannan musulunci. Shi wannan musuluncin babu abin da ya fi ba ma ɗan adam muhimmanci a cikin al'amuransa da yake kira kamar muhimmancin ran ɗan adam da kuma rayuwar ɗan adam, ya rayu ba tare da tsaro ba, ta yadda shi ɗan adam ɗin zai ji daɗin amsa ma Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga bautata ma shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Sannan addini ɗin ya zamanto shi ne sababin samun rayuwar ɗan adam ingantacciya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, ka miƙar da fiskarka ya Muhammad zuwa ga wannan addini da ya karkata ga barin haɗa Allah da wani, addinin da ya samar da ‘yanci, addinin da ya samar da rayuwa, addinin da ya kare ma ɗan adam dukkan wani abin da zai cuce shi duniyarsa da lahirarsa. Don haka addinin ya zo da hanyoyi na tsare wato shi addinin dangane da samuwarsa a bayan ƙasa. Daga ciki abin da addini yake tsare kansa da shi shine ya tabbatar da aƙidar imani ɗayan Allah guda ɗaya a cikin zuciyarka, sannan ya sa maka imani, sannan ya baka yaƙini, ka tabbatu da asalin tushen imani da rukunan shi imani ɗin, waɗanda suke su ne imani da Allah, imani da manzannin Allah, imani da littattafan Allah, imani da mala'iku na Allah, imani da ranar alƙiyama, imani da ƙaddara alheri da kuma sharri. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani, ya ce manzona ya yi imani da abin da aka saukar daga Ubangijinsa, haka muminai sun yi imani da abin da aka saukar daga Ubangijin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dukkan sun yi imani da Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, da ranar alƙiyama, da mala'iku. Daga cikin waɗannan abubuwa da ake tsare imani shine abu na farko, tsayuwa da wannan addini a bisa hujjar da Allah ya turo, wadda hujjar akwai ta hankali da kuma hujja wacce take ta ilmi, waɗanda suka tabbata cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta wannan hanyar ake tabbatar da wannan addini. Ya ce daga nan ne da'awar manzanni ta fara, da'awar kira zuwa ga musulunci ta fara, da yin nazari cikin al'amura da lura da abubuwa iri daban-daban. Ubangiji ya yi ishara zuwa ga wannan yana cewa, shin ku mutane ba ku gani ba ne cikin malakutu samawat da kuma ƙasai, cikin abin da Allah ya halitta na wasu abubuwa iri daban-daban, waɗanda in kun yi tunani waɗannan za su jawo muku zuwa ga tabbatar da imani da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu, tsayuwa da rukunai na ibada da rukunoninta gaba ɗaya na musuluncin, na daga sallah, na daga zakka, na daga azumi, na daga aikin haji, bayan nuɗuki da kalmar shahada. Waɗannan ibadodi suna daga cikin muhimman asirai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zuba a cikinsu, wanda ɗan adam yake samun ƙaruwa da jinjina da kuma wato kusancinsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta yadda babu ɗan adam ɗin yadda zai iya sadu da Allah sai ta waɗannan hanyoyin ibada da muka ƙirga. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa cikin hadisul qudusi, Allah yana ba da labari yana cewa, bawa na bai kusanta zuwa gare ni ba da wani abu wanda na fi soyuwa gare shi kamar abin da na farlanta a kansa, ba zai gushe ba yana kusanta ta da na filfilinsa har sai na so shi, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku wanda ake tsare addini da shi shine samar da kira zuwa ga Allah, a yi wa mutane gargaɗi, a ɗora su akan hanya ta ƙwarai, ta yadda za su kiyaye mutuncinsu da kiyaye mutuncin addini da kuma cikawa mutane samar da aminci da zaman lafiya saboda wannan Alƙur'ani, saboda wannan addini. Ƙur'ani yana cewa Dole a samu wata jama'a daga cikinku wanda za su yi kira zuwa ga alheri, kuma za su yi umarni da abu mai kyau, kuma za su hana munanan ayyuka. Abu na biyu shine kiyaye rai. Addinin Musulunci ya zo da ya tsare rayukan 'yan adam, ya ba su mutunci, ya kuma kare su. Yana daga cikin larura na rayuwar mutum ɗan adam, mutum musulmi, a tsare masa jininsa, a tsare masa ransa, a tsare masa haƙƙoƙi na rayuwa. Don haka Musulunci ya shar'anta wasu matakai daban-daban waɗanda su ne ake takawa a kai wajen tsare ran ɗan adam. Daga cikinsu, Allah ya shar'anta yin aure saboda a samu bunƙasar ɗan adam, ya rinka hayayyafa a bayan ƙasa kuma ya yawa, sa'annan da samar ma ita wannan rai ɗin abin da zai rayar da ita, kuma abin da za ta rayar da wannan ƙasa ɗin. Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa yana daga cikin ayoyinsa na halitta a gare ku daga karan kawunan ku, wato mata, domin ku samu nutsuwa da su, kuma domin a samu haihuwa ta yadda za a rayu a yawa, kuma a rayar da ƙasa ta hanyar sana'o'i, ta hanyar addini, ta hanyar abubuwa na ci gaban ƙasa. Daga cikin hanyoyi na farko shine Allah ya wajabta akan ɗan adam, wato ya zamanto ya kiyaye ransa da kansa. Dukkan matakai da zai kai kansa zuwa ga halaka, Allah ya hana shi ya bi wannan hanyar, ya bi hanyar da za ta zamanto yana wanzar da rayuwarsa domin ci gaba, ta hanyar ya ci abinci, ta hanyar ya sha abin sha, ta hanyar ya saka sutura, ta hanyar ya samu gurin zama, gida, da dai sauran wasu abubuwa da za su taimaka ma wato rayuwarsa ta yadda za ta tafi cikin inganci. Abu na biyu wanda Allah ya sanya wajabcin kare rai shine Allah ya wajabta ma ita gwamnati, wato cewa ta tsaya da zartar da dukkan wani abin da zai kawo aminci a cikin ƙasa. Duk abin da zai kawo aminci a zauna lafiya ga ɗaiɗaikun mutane, daga alƙalai da jami'an tsaro da sauran dukkan wasu abubuwa da suke taimakawa wajen samun aminci a tsakanin al'umma, wajibin gwamnati ne ta tanadar da waɗannan abubuwa domin ƙasa ta samu aminci kuma ta samu zaman lafiya, ta yadda ran kowa zai amintu, sannan ya ji daɗin bauta ma Allah da kuma sauran harkokinsa da zai yi a bayan ƙasa. Abu na uku, Musulunci ya wajabta akan kiyaye karamar ɗan adam, shine mutuncinsa. Musulunci ya haramta a yi ma ƙazafi, baka yi ba a ce ka yi. Musulunci ya haramta, ya hana a taɓa maka mutuncin danginka, a taɓa ƙabilarka, ko a zage ta, ko a ci mata mutunci. Ta wannan ne Allah yake iya kare hurriya, wato ‘yanci da mutunci na ɗan adam, da tunanin ɗan adam, da ayyukan ɗan adam, da ra'ayinsa, da zamansa ko tafiyarsa, a gidansa yake ko a cikin kasuwa. Ƙur'ani ya sa ƙa'ida yana cewa waɗanda suka cutar da muminai maza da waɗanda suka cutar da muminai mata ba tare da abin da suka aikata ba ta hanyar yi musu ƙazafi, to Allah ya ce sun ɗauki zunubi wanda yake mai girman gaske. Abu na huɗu daga inda ake kare rai, shari'a ta shar'anta sauƙi ga masu uzuri, ta ba da sauƙi ga waɗanda suke ma'abota uzuri, waɗanda idan sun aikata wani aiki za su samu mushakka, wato za su samu tsananci a cikin rayuwarsu ko kuma zai riski rayukansu. Don haka Allah ya samar musu da mafita daga cutar da za ta same su. Don haka ma daga cikin irin waɗannan al'amura Allah ɗin ya rakasa shi ne ya yi sauƙi wajen wato wanda yake da rashin lafiya ya ci abinci ko da lokacin Ramadan ne, idan rashin lafiyansu ya gushe ya rama. Haka nan aka sauƙaƙa masa idan zai yi tafiya ya ci abinci. Haka nan kuma aka sauƙaƙa masa idan ya yi tafiya ya yi kasuru a cikin sallarsa. Duk dai Allah yana yin wannan dan kada ya matsa ma ran ɗan adam ta samu wahala cikin rayuwa. Abu na biyar wadda Musulunci yake kare ɗan adam, yake girmama ta, ya kawar masa da dukkan wahala, ya shi Musuluncin ya haramta kashe kowace irin rai, sawa'un duk ɗaya ne wannan mutum ran tasa ce ko ta waninsa ne. Allah bai yadda ka kashe kanka ba, Allah kuma bai yadda ka kashe wani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa kada ku kashe kanku da kanku, domin Allah ya kasance da ku mai tausayi ne. Sannan ya sake faɗi a wata ayar yana cewa kada ku kashe rai wacce Allah ya haramta sai dai inda haƙƙi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi yana cewa wanda duk ya kashe wata rai ba tare da ta kashe rai ba, ko ya barna a bayan ƙasa, to kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Haka wanda ya rayar da rai guda ɗaya, kamar ya rayar da mutanen duniya ne gaba ɗaya. Na shida daga cikin abin da Allah ke kare rayukan mutane, shari'ar Allah ta wajabta yin kisasi akan wanda ya kashe wani, shi ma a kamo shi a kashe shi.
Sannan kuma ya yi kafarar kisa, ko kuma wanda ya kisa na kuskure ya yi kafarar wannan kisar da ya na kuskure, sannan kuma ya miƙa diya ga waɗanda aka yi musu wannan kisa ɗin, sai dai idan sun yafe, kamar yadda Allah ya ambata a cikin Suratul Nisa. Na bakwai da Musulunci ya ba da kariya akan ran ɗan adam, ya yi shelar yin jihadi ga rayuka, ba don komai ba domin ya kare haƙƙin raunana da kuma waɗanda aka zalunce su ba tare da haƙƙi ba, domin ɗaga kuma kalmar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Abu na takwas wadda Musulunci ya yi domin ya zamanto cewa ya kare rayuwar ɗan adam, ya wajabta akan kowane mutum musulmi ya tsamar da ran wani da ya ga zai fada cikin halakar zai mutu, ko da kuwa kana sallah ne. Musulunci ya ce ka bar sallar ka cece shi. Masalan, ka ga makaho zai fada rami ko inda zai halaka, Musulunci ya ce ka bar sallah ka je ka ceto ransa, saboda tsabar kishi da Allah yake akan rayukan mutane. Matukar dai ka samu wannan dama da za ka iya tsamar da ransa, to ka tsamar da shi. Yau kuma gashi ana kashe wasu, ba ma tsamarwan ake ba. Na tara daga cikin abin da Musulunci ya shar'anta saboda kare ran ɗan adam, ya shar'anta cewa ka tunkuɗe ma kanka ga mutumin da ya kawo ma hari, yana son ya kashe ka, yana son ya shishigi a kanka. Musulunci ya baka dama ka kare kanka daga kowace irin tafarki ko ya fito, matuƙar dai zai kashe ka, to kai ma ka kashe shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda hakan ta same shi sannan aka kashe shi a wajen kare ransa, to ya yi mutuwar shahada. Idan ko ya kashe wanda ya zo kashe shi, to ya kashe banza. Abu na uku shine kiyaye hankali. Shari'a ta zo domin ta tsare hankulan mutane, ba wai ta ɓata hankalinsu ba. Don haka duk wani abun shaye-shaye Allah ya haramta shi, domin hankali a cikin Musulunci yana da muhimmanci mai girman gaske, domin shi ne ya tattaro dukkan abin da Allah ya wajabta ma ɗan adam ne ya aikata. Da hankali ne ɗan adam yake girma ya daraja. Da hankali ne Allah ya fifita ɗan adam akan sauran dukkan halittu. Shi ma Musulunci ya bayyana hanyoyi da dama waɗanda za a bi domin kiyaye hankalin ɗan adam. Na farko, ya haramta dukkan wani abin da ya zama in an sha shi zai yi tasiri akan hankali, ya girgiza hankali ko ya ɓata hankali ko ya sa ɗan adam ya wani abin da bai dace ba. Musulunci ya haramta wannan domin tsaron hankalin ɗan adam, ko kuma ya wofantar da tunanin ɗan adam, ko kuma ya wofantar da ƙarfin ikon ɗan adam, ya lalata shi, ya mai da shi malalaci, kamar shan giya, kamar ƙwayoyi, kamar shan shisha da dai sauran ire-iren waɗannan abubuwa da suka shafi wato na haram. Ƙur'ani yana faɗi, yana cewa: ya ku masu imani, lalle giya da caca da sauran waɗannan nau'o'in irin waɗannan abubuwa ayyuka ne irin na shaiɗan. Na biyu daga cikin abin da shari'a ta shar'anta kare hankalin ɗan adam, sai ta shar'anta uquba mai tsananin gaske akan wanda ya sha giya, akan wanda ya sha ƙwaya, akan wanda ya sha wasu munanan abubuwa, saboda mummunan hatsarin da yake da shi akan al'umma da kuma sauran rayuwa. Ya yanke masa hukunci da a yi masa haddi na bulala. Na uku daga cikin abin da Musulunci ya yi domin kare hankalin ɗan adam, ya ɗaukaka darajar hankalin ɗan adam, ya kuma haramtar da abin da ya zamanto zai gusar da hankalin ɗan adam. Don haka ya haramta dukkan abubuwan maye, domin shi hankali shine tushe na takalifin shari'a na addini wanda Allah ya ɗora ma ɗan adam. Idan babu hankali, to ayyuka ba za su tafi ba. Na huɗu shine kiyaye dangantaka, wato tsatso na ɗan adam. Abin da ake nufi da wannan shine kare nau'in dukkan ɗan adam a bayan ƙasa ta hanyar haifuwa, ta hanyar kuma gudanar da wasu abubuwa da suke kare wannan tsatso ɗin na ɗan adam. Don haka shari'a ta shar'anta cewa, ta shar'anta yin aure, ta kuma ba da kyakkyawar taimako da gudumawa akan dukkan wanda ya haifa, sai ya yi tarbiyyar abin da ya haifa, sai ya koya masa ilimi, sai ya koya masa hali nagari, sai ya koya masa sana'a, domin ya zamanto zai iya rayar da ƙasa. Wannan an lizumta ma iyaye, tilas su yi haka. Sannan kuma su kiyaye alaƙar su tsakanin mazansu da kuma matansu ta hanyar wato ya haramta yin itidadi, wato shine shishigi da ta'addanci akan mace ta hanyar yin zina ba tare da hanyar aure ba, da dai sauran ire-iren waɗannan al'amura. Abu na biyar, Musulunci ya shar'anta kiyaye dukiyar ɗan adam, domin idan kana da kuɗi ba a yadda wani ya taɓa maka ba. Musulunci ya zo da hanyoyi daban-daban na kare abin da ya shafi dukiyar ɗan adam wajen samunta da wajen aikatar da ita. Shi ma ya ba da hanyoyi iri daban-daban. Hanya ta farko shine ya kwaɗaitar da al'ummar musulmai akan su tsaya su yi aiki, su yi sana'a, su yi aiki domin samun arziki, domin samun rayuwa ta zamanto mai sauƙi. Na haka Musulunci ya kwaɗaitar a bisa neman kuɗi, a bisa yin aiki don a biya ka kuɗi.
Domin shi Musulunci ya tabbatar da cewa rayuwar ɗan adam ba ta iya tafiya dole sai da kuɗi. Sannan ya yi lura da maganar ka yi aiki a bayan ƙasa domin samun kuɗi ta hanyar da shari'a ta zamanto ta inganta, shari'a ta ba da umarni, sannan ka yi shi kuma da kyakkyawan niyya, kuma ya kasance ta hanyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta. Sannan ya buga misalai iri daban-daban waɗanda bayin Allah za su bi. Ya ba da hanyoyi iri daban-daban: akwai noma, akwai sana'a, akwai aiki a biya ka, akwai kasuwanci, akwai sauran dukkan wasu abubuwa. Hanyoyi ne waɗanda idan ka bi su bisa hanyar da Allah ya shar'anta, za su kusanta ka zuwa ga shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa shine wanda ya sanya ƙasa ta zamanto horarriya akan a gare ku, za ku yi gini a cikinta, za ku yi tafiya a kanta, za ku yi noma a kanta. Allah ya ce ku tafi cikin wato sasekunta, ku ci daga arzikin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Abu na biyu da Musulunci ya shar'anta wajen samar da kuɗi shine ya ɗaga darajar wanda yake aiki, sannan kuma ya kiyaye darajar mutumin da yake aiki domin a biya shi ko kuma domin ya samu abin da zai rayu. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa wani mutum ɗaya bai taɓa cin wani abinci ba da yake mafi alheri tamkar abin da ya aikata da hannunsa aka biya shi. Musulunci ya tabbatar da haƙƙin ma'aikaci a ko'ina yake, noma ya maka ko aikin gwamnati ko mai yayi, Musulunci ya tabbatar da ka biya shi ladansa tun kafin guminsa ya bushe. Abu na uku wadda Musulunci ya yi domin samar da dukiya, ya halattar da mu'amala wacce take ta adalci, wadda babu zalunci a cikinta, babu shishigi a cikinta akan haƙƙin bayi ko kuma haƙƙin wasu mutane. Na biyar, na huɗu shine Musulunci ya zo da kiyayewa akan dukiyar ɗan adam, kuma ya mata ɗauri da dabaibayi iri daban-daban kafin a sarrafa ta. Ba za a sarrafa ta ba sai ta hanyar da ya shafi maslaha ta al'umma. Don haka Musulunci ya haramta samar da kuɗi ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar da shari'a bata yarda da ita ba, ta hanyar da za a cutar da wasu mutane. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa na halatta saye da sayarwa, amma na haramta riba. Sannan kuma Allah ya haramta yin sata. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ɓarawo namiji da ɓarauniya mace a yanke musu hannu saboda abin da suka zamanto sun sata idan ya kai mablak ɗin da ake da buƙata. Sannan Musulunci ya haramta ciyar da dukiya ta hanyar da inda bata kamata ba. Ya wajabta kuma biya ga mutumin da ya jawo ma wani asara, ya ce sai an biya shi. Saboda haka duk wanda ya lasar da dukiyar wani da ganganci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a biya shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkan mutum musulmi akan musulmi dan uwansa, jininsa harabun ne, dukiyarsa harabun ne, kuma mutuncinsa ma harabun ne ya ci masa mutunci. Don haka shari'ar Allah ta tabbatar ta kuma sunnanta ta cewa a kiyaye dukiyar waɗanda suke wawaye, waɗanda suke ƙanana ko yara ƙanana waɗanda ba su san iya kyautata dukiya ba, ba su san iya tasarrufin dukiya ba, ba sa kyautata tasarrufi, daga marayu da kuma ƙanana. Ƙur'ani yana cewa ku jarraba marayu har sai sun balaga, idan sun gane darajar kuɗi to sai ku mayar musu da kayansu. Sannan Musulunci ya tsara yin mu'amala ta dukiya akan tushe wadda yake na yarda tsakanin wadda za ka yi ciniki da shi, ya zamanto akwai yarda, ya zamanto kuma akwai adalci. Ƙur'ani yana faɗin cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ci dukiyarku a tsakaninku ta hanyar ɓarna. Tabaraka wa ta'ala ya haramta yin almubazzaranci ta hanyar ciyaswa, ta hanyar gurin zama, ta hanyar sutura, ta hanyar dukkan wasu al'amura. Musulunci ya hana almubazzaranci. Sannan kuma Musulunci ya yi umarni da tattalin arziki da a tanada wajen ciyaswa, wajen dukkan sauran al'amura. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ku ci ku sha, kada ku yi barna a bayan ƙasa, domin shi Allah baya son mabarnata. Allah kai tsira a bisa annabinka sallallahu alaihi wasallam tare da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Allah muke roƙo ya kyautata halayyar musulmai. Allah muke roƙo ya kyautata halayyar musulmai. Allah muke roƙo ya kyautata halayyar musulmai. Allah muke roƙo ya tsare mu wannan al'umma amincinta, ya kawo mata zaman lafiya, ya tsare mata addininta. Allah muke roƙo ka shiryar da mu zuwa ga mafi kyawun ɗabi'u. Allah muke roƙo ka shiryar da mu zuwa ga mafi kyawun ɗabi'u. Allah kuma muke roƙo da ka juyar munanan ɗabi'u daga gare mu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata halayyar mutane musulmai, masu hukunci da waɗanda ake hukuntawa, ma'ana masu mulki da waɗanda ake mulki a kansu. Ya Allah, muna roƙonka ka haɗa zakat tsakanin zukatan musulmai. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata tsakanin zamantakewar musulmai, domin kai ne mai rahama mafi tausayi, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye garuruwanmu daga makircin masu makirci. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye garuruwanmu daga ta'addancin masu ta'addanci.
Ya Allah, muna roƙonka ka fitar da wannan ƙasa daga dukkan wata fitina, daga sharri da mugayen abubuwa. Ya Allah, ka sanya wannan ƙasa ta zamanto mai ƙarfi sama da yadda take da ƙarfin yanzu. Ya Allah, ka ba ta aminci sama da yadda take ciki a yanzu. Ya Allah, ka wadatar da wannan ƙasa sama da yadda take da wadata a yanzu. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka kyautata halayyar waɗanda suke jagorori. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka yi riƙo da hannayensu zuwa ga abin da yake mafi alheri, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da zaman lafiya da aminci a bisa jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka amsa wannan addu'a. Ya Allah, ka amsa wannan addu'a. Ya Allah, kai ne rayayye kuma tsayayye, ma'abocin girma da ɗaukaka, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce, wanda kowa ya shiga cikinsa zai amintu, da sauran dukkan garuruwan musulmai. Ya Allah, muna roƙo jagora kai masa muwafaka cikin abin da kai kake so ka yarda da shi, ka kuma cusa masa yin adalci da tausayi cikin jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka nesantar da munafukai daga cikinmu. Ya Allah, muna roƙonka ka nesantar da munafukai daga cikinmu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya wato makircin munafukai a karan kansu. Ya Allah, muna roƙonka da ka sanya tsare-tsarensu ya zamanto halaka kansu. Ya Allah, wanda duk yake nufin wannan gari ko wannan ƙasa da mummunan al'amari, Ubangiji, muna roƙonka ka mayar da makircinsa a kansa. Ya Allah, muna roƙonka ka futar da mu sharrin masu sharri. Ya Allah, ka futar da mu sharrin masu ta'addanci. Ya Allah, muna roƙonka ka futar da mu sharrin masu sharri. Ya Allah, ka futar da mu daga makircin masu makirci. Ya Allah, ka hutar da mu daga ɓarnar masu ɓarna. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mana ikonka a cikin waɗannan maɓarnata idan ba za su shirya ba. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mana mummunan wuni a kansu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mana mummunan wuni a kansu, ya Allah. Ubangiji, ka girgiza su. Ubangiji, ka rawar da su. Ya Allah Ubangiji, ka rusa su. Ya Allah, ka sanya faɗa a tsakaninsu. Ya Allah, ka ji tausayin al'ummar wannan ƙasa. Allah, ka ji tausayin al'ummar wannan ƙasa. Allah, ka ji tausayin al'ummar wannan ƙasa. Ya Allah, ka kiyaye ta da kiyayewarka. Ya Allah, ka kiyaye wata da kiyayewarka. Ya Allah, ka zaɓa mata shugabanni na gari. Ya Allah, ka kawo wanda zai fitar da su daga cikin wannan bala'i ya zama sababi. Ya Allah, ka kawo wanda zai fitar da su ya zama sababin fitar su daga cikin wannan fitina. Ya mai rahama, ya mai tausayi, ya maɗaukaki, ya wanda yake jin tausayi masu tausayi. Ya Allah, waɗanda idan an roƙe shi ke amsawa, ya Allah, ka amsa mana. Ya Allah, ka raba mu da sharrin maƙiya. Ya Allah, ka raba mu da sharrin masu cutar da ƙasa ta kowane irin lokaci. Ya Allah Ubangiji, ka mayar da su akan digadigansu, ka rusa su, ya Allah. Ya Allah, kada ka ba su taimako. Ya Allah, kada ka ba su taimako. Ya Allah, kada ka ba su taimako. Ya Ubangijin talikai, ya Allah, muna roƙonka ka canza tsoronmu ya zama aminci. Ya Allah, ka canza tsoronmu ya dawo aminci. Ya Allah, ka canza tsoronmu ya dawo aminci. Ya Ubangijin talikai, ya Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta gobe kiyama. Ya ku bayin Allah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum, yarhamukumullahu wa iyyakum.